Assalamu alaikum jama'a, barkanku da wannan lokaci, barkanmu da kasancewa da ku a ci gaban littafinmu mai suna Mamaya na marubuciya Hauwa'u Salisu, wanda ni Fatima Aliyu Zakariya nake karanto muku daga nan tashar Hausa Novel TV. Kafin nan, kada ku manta ku danna mana subscribe, sannan ku danna ƙararrawa don a dinga sanar da ku a duk sanda muka ɗora sabon littafi. Daidai lokacin ya malam ya ɓace daga jikin bangon ɗakin, yana jin ciwon yadda Bilkisu ke son ta tona masa asiri. Don haka zai sauya wani takun mai ban mamaki da al'ajabi kan lamarin. Nasir na kwance yana tunanin halin da ya bar masoyiyarsa. Ji yake kamar ya ajiye aikin don a yanzu ya fara takura masa gun kusantar Ibna Nas ɗinsa duk sanda ya so ko ya ga dama. Misali, ranar da suka rabu asibiti ya dawo gida, ya hana ƙannensa zuwa gidansu, yana da burin washegari ya kwashe su su je baki ɗaya. Sai ga wayar gaggawa daga ofis ɗinsu, ana neman su da gaggawa. Dole ya shirya ba don ya so ba, ya wuce. Abin takaici guda, ya kira lambar Ibnarsa a kashe, kada a ce dai ciwon dawowa ya. Gaba ɗaya ya rasa kuzari da walwala, duk a takure yake. Don haka yaransa ke baya-baya da shi, musamman da suka fuskanci yana tare da damuwa, sai kowa ya kama kansa. Don Nasir ba baya ba gun zuciya da fusata, bai cika wasa ba. Tun da na haɗu da yarinyar nan komai ya lalace min. Na rasa da dama daga kimata da darajata. Ni kam na yi alƙawarin shirya mummunan sakayya gare ta domin samun sauƙin yanayin da ta jefa rayuwata a cikinta. Gaba ɗaya sun sadda kansu ƙasa suna sauraron sa. Aƙalla yau an yi wata 5 sarkin nasu ya kasa aiwatar da abin da yake cewa zai aiwatar. Tabbas yanzu bai da tarin iko mai tafe da ƙarfin izza, tunda har wata jaririya daga cikin yaran bil'adama ta sa gabansa Tunda har wata jaririya daga cikin yaran bil'adama ta sha gabansa, take wahalar da shi, ta fi ƙarfin shi, ta fi ƙarfin yaran fadar tasa, lallai suna da buƙatar sauya sarki. Kada wata rana suna sake da baki ya jawo masifar da za ta sa a ci su da yaƙi a banza. Gaba ɗaya abin da 'yan majalisar fadar ke rayawa a cikin zukatansu kenan a kan ya malam. Ganin sun shigo cikin ɗakinsa sun yi jigum-jigum, sai ransa ya sake ɓaci, zuciyarsa ta hasala. Nan take ya fara narkewa yana zama wani baƙin ruwa mai kama da tafasasshiyar dalma, yana tururi da hayaƙi ya nufo su. Ai take suka fara zaro idanuwa waje, domin sun san cewa duk wanda wannan ruwan ya taɓa shi kenan an gama da babinsa, domin toya su yake ba tuyar arziki ba. Cikin tashin hankali suka fara ba shi haƙuri suna ja da baya, amma sai da ya mamaye wajen aljanu 50 sannan ya yi tsiri sama ya zama gajimare ya ɓace ɓat. Tunani take, hawaye na zuba ta gefen idonta. Tabbas akwai yiwuwar innar tasu ta datse mata soyayya da wanda yanzu ne ta fara fahimtar yadda ƙaunarsa ta bi jini da tsoka na jikinta. Ta sake jawo wayarta ta dube ta ko za ta ga kiransa ko message nasa, amma ba ko ɗaya da ta gani. Cikin kuka mai ɗaci ta ce, "Ibna, kar ka yi min haka don Allah, domin kai ne mabuɗin jin daɗin lamarina tare da sanyaya rayuwata. Haɗuwata da kai ya sa na fara samun nutsuwa da kwanciyar hankali. Kar da ka sa na fara tunanin na zamto ɗaya daga cikin waɗanda ba su yi dace a soyayya ba. Kar ka manta kai ne wanda ko da yaushe kake jaddada min yadda kake ƙaunata tare da son farin cikina. Ibna, idan har ka ce ka haƙura da ni saboda innata, tabbas ka shiga rayuwata." Kuka ya ƙwace mata mai ƙarfi, wanda sai da ƙannenta suka zagaye ta suna tambayar ta me take ma kuka. Cikin rashin tabbas da rashin sanin abin da za ta furta musu, ta share tambayar su. Ta rungume su tana sake jin wani kukan mai ƙarfi ya sake kubce mata. Su ma kukan kawai suka saka.
Abin da ya jawo hankalin Inna Huraira kenan ta faɗo ɗakin har tana tuntuɓe. Na shiga uku na ni Huraira, kukan me kuke kuma? To wallahi sai dai ubanku ya mace ba dai Huraira ba, ƙaryar banza ƙaryar wofi. Duk na san nufinku ai ba ma kamar yayar taku, to wallahi sai malam ya riga ni mutuwa, 'yan banza. Kuna rufe min baki ko sai jikinku ya gaya muku ne? Ta rarumo kofin da take ajiye ta matso gabansu. Tsit suka yi ba wanda ya sake ko tari, musamman Bilkisu da ta san ba ƙaramin aikin innar tasu ba ne ta zane ta tsaf. Cike da masifa ta ce, maza ki tashi ki shirya ku tafi makaranta. Na rasa zaman uwar wa kike a gidan nan da kika daina zuwa makarantar ja'ira. Allah ya sa su zane ki tas a can. Ta juya tana masifar idan ta dawo ta iske su sai ta buge su. Har ta koma ɗakinta tana masifa da tijara. Abin da ya sa malam ɗin fitowa daga ɗakinsa ya mata magana. Haba Huraira, daga samun sauƙinki za ki fara uzura mata ko? To wallahi ki kiyaye ni, ba zan sake lamuntar abin da kike mata ba. Ai sai ta yo waje kai buɗe, tana jijjiga jikinta tana taɓa hannuwa tana cewa, ka san Allah, malam da gaske nake, kan yarinyar can sai mun yi ruwan rashin arziki da kai. To kama saurara ka ji, na rantse da Allah sai in ba ta kashi in ga in za ka iya hana ni. Ya dube ta ya girgiza kai ya wuce yana Allah ya baki lafiya Huraira, lamarinki akwai firgicewa wallahi. Ya leƙa ya iske har sun shirya, fuskar Bilkisu kawai ya kalla ya ga yadda ta ci kuka. Ga damuwa kwance a kan fuskarta ya ce, ‘yar albarka, ki yi haƙuri da yanayin rayuwa, wata rana sai labari. Duk wanda ya ɗanɗani ɗaci tabbas zai ɗanɗani zuma, kin ji? Kai ta gyaɗa masa, hawaye na shirin sake zubo mata. Ta kau da kai ta kama ƙannenta suka wuce Islamiyyar. Huraira ta dube su ta ce, Allah ya sa a zane ki, mu ga ta kukan ƙarya ja'ira kawai. Ita dai Bilkisu ta wuce tana jin jikinta sanyi ƙalau ba daɗi ko kaɗan a ranta. Tana zuwa Islamiyyar ta iske su Shema'u suna ta tsara yadda saukarsu za ta kasance nan da kwana 5. Ita dai tunda ta zauna ta saka kanta cikin cinyoyinta shi kenan ba ta sake ɗagowa ba. Su kuma baki ɗaya yanzu 'yan ajin mugun tsoron ganinta a damuwa suke. Don ran nan a gabansu aka yi waje-waje da Malam Aminu ɗan Bahago. Sannan sai da aka turo musu narka-narkan sojoji suka zo suka yi kashedi. Duk wanda ya mata kallon da bai gamshe ta ba zai gane kuransa. Don haka ga tambaya a bakinsu sun kasa yi mata, saboda gudun kar da a ce shi ne ya sa ta ɓacin rai. Ƙilu ta jabau. Sai Shema'u da ta kasa nutsuwa ta isa gunta ta ɗago kanta don tambayar ta abin da ke faruwa ta takura kanta. Hawaye ta gani shar a fuskarta wanda sai da ta razana ganin kukan nata tamkar ya jima tana yin sa. Cikin ruɗewa ta ce, Bilkisu, uban me aka yi miki kike kuka haka? Salon ki sa wannan mahaukacin sojan ya zo ya yi mana dukan mahaukata ko? Gaba ɗaya ajin ya yi tsit, wasu da dama sun ji dama ba su zo ba, domin ba su manta yadda Malam Aminu ɗan Bahago ya yi ta amsar wuta ba. A nan har suman wucin gadi ya yi a kan idonsu. Shi ne yau don tsabar wulaƙanci za ta zo ta zauna cikinsu tana ta rusa kuka. Salon ya zo ya ci ubansu rana tsaka. Nan take suka fara ficewa ɗaya bayan ɗaya. Kafin ka ce me, ajin ya zama daga Bilkisu sai Shema'u Yahaya da ke ta tambayar ta, ita ma zuciyarta sai dukan uku-uku take. Musamman da ta tuna ran da Nasir ɗin ya je gidansu, ya tabbatar mata da duk abin da ya samu ibnarsa ta kiyayi kanta. Har wata waya ya bata, ya ce duk sanda wani abu ya taso ta yi gaggawar kira za a zo gare su kai tsaye. Gama wannan tunanin ke da wuya ta yi wuf ta zuge jakarta, sai ga wayarta kuwa. Ta ɗauka ta fita tana kyarma ta fara ƙoƙarin kunna wayar. Hannu na rawa, yau ko me ya samu Bilkisun haka? Sai dai numbers biyu kawai ta gani, ɗaya an sa M, ɗayar an sa Barak. Cikin rashin sanin wacce za ta kira ta danna ma M ɗin kira.
Ringin biyu aka ɗaga daga can aka ce, "Me ya faru da Ibna?" Shema'u sai da hantar cikinta ta kaɗa jin muryar Nasir cikin wayar. Cikin in'ina ta ce, "Daman ta zo Islamiyya ne tana ta kuka, ta ƙi gaya min abin da aka yi mata, fuskarta har ta yi kumburi." Wata uwar tsawa ya daka mata, "Stop malama." Ya kashe wayar baki ɗaya jagwab. Ta zauna ta tallafe fuskarta tana jin ko ma me yasa ta zo yau ita kam wace ƙaddara ce ta sa Nasir ya san ta ma. Cikin ajin ta koma har zuwa lokacin Bilkisun kukanta kawai take, ba ji ba gani, abin takaici abin tausayi. Ga Shema'u ba zato ba tsammani sai jin dirin motoci suka yi ƙofar ajin nasu, tare suka dubi ƙofar don ganin su waye kuma. Malam Sirajo na gaba, da ganinsa ka san yana cikin zulumi da ruɗu, ya nuna musu Bilkisun yana cewa, "Malama Bilkisu, ki gaya musu ba wanda ya taɓa ki kaf makarantar nan, don Allah kin ji?" Wani matsiyacin kuka ya kubce mata, ta toshe bakinta kawai ta ci gaba da kukan. Hakan ya sa sojojin suka ɗauka ko shi ne ya dake ta, don haka suka ƙara ƙoƙarin sunkutarsa zuwa cikin motarsu. Ganin hakan ya sa Shema'u girgiza Bilkisun tana kuka, "Ba ki kyauta ba Bilkisu, kin yi zalunci, kin so kanki, a kan me za ki saka a tafi da malam, me ya yi miki?" Sai lokacin Bilkisu ta ruga da gudu gun motarsu, ta daka musu tsawa tana numfashi sama-sama ta ce, "Bai mun komai ba, ba ni da lafiya ne." Sai lokacin suka ƙyale ta, suka buƙaci Shema'u ta zo su kai ta asibiti. Ita kam Shema'u ba don ta ji cewar ba ta da lafiya ba, da sai ta ce mata haka kawai ta zo ta ruɗa su a banza. Sai kuma ta kafe ba ta zuwa asibiti ita ba yanda ba su yi ba, amma ta ce ita sam ba inda za ta je. Ana cikin haka ne Malam Aminu ya zo. Tun daga nesa yake kallon ta ya fuskanci kuka take. Bai san lokacin da ya isa gun ba ya fara jera mata tambayoyi kamar wanda ke cikin ruɗewa. "Bilkisu, lafiya kike kuka? Wa ya buge ki ne kike kuka? Kina babba kina kuka, ko ba ki da lafiya ne? Bilkisu, me ke damun ki?" Gaba ɗaya sai mutanen gun suka koma kallon sa, hatta ita ma Bilkisu, musamman yadda ta ga ya damu ainun har a idanunsa. Kawai ta samu kanta da gaya masa ba ta da lafiya, gida za ta. "Ki zo mu je na kai ki gidan to." Abin mamaki wai yaro ya tsinci haƙori. Ba Shema'u ba hatta sojojin sun saki baki suna kallon sa. Ba ma kamar waɗanda suka zane sa wancan karon. Ba su yi mamaki ba sai da suka ga Bilkisu ta haye mashin ɗinsa sun hau hanya. Malam Sirajo shi ne ya yi ma sojojin bayanin aikin Malam Aminu ne damƙa duk wani ɗalibin da bai da lafiya gun iyayensa, don haka kada su damu. Sai lokacin Shema'u ta ji sanyi a ranta har ta hango yadda za su fara ta maula da shi. Ai bayan tafiyarsu ne Malam Sirajo ke tambayar Shema'u abin da aka yi ma Bilkisu. Take gaya masa iyakar saninta ita dai ya ce Allah ya kyauta. Ya koma ofis ɗinsa, ita ma ta nufi gida don 'yan ajin nasu duk sun tsorata sun arce tuni. Tunda Inna ta kora su Bilkisu Islamiyya ta ci gaba da sababinta. Sai Malam ya fice zuwa kasuwa ya bar mata gidan. Ta ji daɗin masifarta da tijara. Ai kuwa ta ɗauko kujera 'yar tsuguno ta zauna ta ci gaba da tsine-tsinenta. Tana ƙara dagewa iyakar ƙarfinta. Sam ba ta kula da wani ƙaton ɓera ba da ya yi zugum yana kallonta yana kaɗa bindinsa. Sai zuwa can ta lura da shi, ai kuwa ta yunƙura ta miƙe tana wani sababin kuma. "Wallahi ɓeran nan an yi tantirin mara kunya. Da ranar Allah Ta'ala za ka fito ƙiri-ƙiri kana kallo na ƙuru-ƙuru, ɓarawon banza, ashe kai ke cinye min daddawa, to yau zan maganinka, matsiyacin banza." Ta sunkuci takalminta ta jefe shi da shi ko gezau sai ma ƙara kaɗa bindinsa ya yi, irin bai damu ba ɗin nan. Ai sai Huraira ta zabura ta nufe sa tana cewa, "Wannan balagaggen ɓeran ni zai ma tijara? Bari na take banza na ga uban da ya tsaya ma to. Ai dai ba cizo kake ba balle ka razana ni." Tana isa ta ɗaga ƙafarta da nufin murje sa kawai ta ga ya koma ƙatuwar kada. Ta buɗe bakinta haƙora zaƙo-zaƙo.
Tana jiran saukar ƙafar Hurairar bakinta ta taune ta cinye. Wata uwar ƙara ta saka ta maƙale ƙafar tana tsaya 'yar banza, ba ɓera ba ne, kada ce mai cizo. Oh ni Huraira, wa ya kawo min kada cikin gidan nan don mugunta? To Allah ya isa, wallahi ban yafe ba. Haka kawai ai ta min aiken mugun abu. Ta fashe da kuka tana son sauke ƙafarta ƙasa. Ai kuma ƙafar ta ƙi sauka ƙasan. Cikin zaro idanuwa take kallon bakin kadar da ƙafarta ta fara ƙoƙarin tunano addu'ar aljanun ruwa. Ko shakka babu wannan kadar aljanar ruwa ce ta zo a sigar kada. Sai da ta jima kafin ta samu ta fara karanto addu'ar korar aljanun ruwa kamar haka. Allahumma minal ifritil ƙulbi wa ƙoramatin wa kwalbatin anta ruwan dam lala lala cinye ƙafata kunta kada a fara balle a gama lazinatun ɓace min a gida. Tunda ta fara karanto addu'ar sai kadar ta fara ƙanƙancewa har ta koma kamar cinnaka wanda sai ka lura da kyau za ka gan shi. Ai Huraira na ganin kadar ta ɓace ma idonta sai ta buga ihu ta sauke ƙafarta ta fara kirari tana kambama kanta to yo Allah na tuba, daman ai ƙyale ku nake dan dai ku ga kamar wata banza ce ni, amma da ilimina tas zaune cikin kaina, matsiyatan banza masu kawuna kamar na take kabewa. To daga yau ba aljanin da zan sake saurarawa a cikin gidan nan, mu zuba mu gani da ku. Shege ka fasa. Tana ta masifa da cika baki kawai ta ji wani munafikin zafi ya ratsa kwanyar kanta. Gaba ɗaya jikinta kamar wanda aka yi ma allura mai gubar zafi. Ta bi jijiyoyin duka jikinta, haka ta ji ta kuwa daka tsalle ta fasa ihu tana Allah ya isa, wallahi ba zan taɓa yafewa ba tunda ba banza ba ce ba ni wallahi. Dan kawai na yi addu'a kun toye shi ne za ku min mugunta haka? Allah ya saka min, kuma addu'a yanzu na fara ta. Ta sake gyarawa ta buɗe murya iya ƙarfinta ta fara karanto addu'ar. Allah tsine muku, wal kashe ku, wal azaba ku, wal mazge ku, wal toye ku, wal haramta muku cutar Malama Huraira. Malam Umaru da ya ji sanda ta fara ihu tun ɗazun ya kwaso da gudu don ganin ko lafiya, ya iske ta sai waɗannan surutan take. Sai abin ya bashi dariya, ya tabbatar da cewa Huraira ta haukace, hauka mai wahalar magani. Don haka sai ya juya ya nufi fita daga cikin gidan. Ita kuma Huraira sai ta ga kamar wani almajiri ne ya shigo yana kallon ta. Sai ranta ya ɓaci, ta sunkuci buta da ruwa ta jefa masa tana cewa Allah ya haɗa ka da su sai ka ji daɗin kallo ai 'yan banzan yaro. Malam Umaru kawai ji ya yi wani abu ya sauka da kyau a ƙeyarsa. Don haka ya ida ficewa yana lallai Huraira ta yi nisa, gaba-gaba sai gidan mahaukata. Yana ficewa da gudu sai Huraira ta ga wani wadan yaro yana leƙowa yana mata gwalo. Ta kuwa yi masa daƙuwa da hannuwa biyu tana ɓarka masa zagi ta uwa ta uba. Don ga dai zafi nan ya addabe ta, ga shi yana tsokanar ta, sai abin ya yi mata yawa. Tana cikin zaginsa kawai ta ga ya shigo cikin gidan ya nufo ta yana taku guda yana ƙara gajarcewa, yana tafiya yana gajarcewa. Sai ga shi ya koma sak aljanin yaron nan da ke takura mata. Ai da gudu ta faɗa ɗakinta tana wallahi ba zan tsaya ba, kawai ku cuce ni. Ta afka ɗakinta ta rufe tana zare idanu kamar wadda ta yi ma sarki ƙarya. Daidai nan Bilkisu ta shigo tana sallama. Ta shige ɗakinsu don zuwa yanzu zazzaɓi ya rufe ta da gaske, wanda shi kansa Malam Aminu sai da ya dinga jin zafin jikinta na dukansa. Gaba ɗaya hankalinsa ya tashi, ya ji tamkar ya wuce da ita asibiti. Amma kuma ta ce ba ta so, gida kawai take son ya kai ta. Don haka ya kawo ta ya ajiye, ya samo mata magani don wani irin tausayinta yake ji na ratsa gaɓɓan jikinsa baki ɗaya. Tana shiga cikin ɗaki ta fiddo wayarta tana dubawa. Kawai ta lura ashe ma sim ɗin a rufe yake, har karkarwa take gun buɗewa. Tana jin tamkar tana buɗewa kiran Ibna zai shigo.
Sai dai tsit, don haka ta latsa ta kira duk da ta san ba ta da kati, amma dai haka nan take so ta furta abin da ke cikin zuciyarta ko daga ita sai wayar ne. Don haka cikin yanayin mara lafiya ta fara magana a wayar, wayar na kunnenta. Bayan ta danna kiran, "Ibna, kada ka zama ma'auni na auna jaririyar zuciyata da ba komai cikinta in ba zallar ƙaunarka ba." Ta ja numfashi mai tafe da ajiyar zuciya ta ci gaba. "Ibna, kai ne masoyina na farko, na ƙarshe da nake fatan rayuwa da shi kaf tsawon rayuwata. Don Allah kada ka ce ka bar ni. Ibna, ba zan jure ba, please ka dawo gare ni kada na faɗa mummunan yanayi, don Allah Ibna kar ka bar ni." Kuka ya kubce mata amma ta kasa daina maganar. "Tun da kai min nisa komai nawa ya ja baya. Ban da walwala, ban da farin ciki, haka ban jin daɗin rayuwata. Domin kai ne daman mai haskaka min duhu da kalamanka tare da kulawarka gare ni. Ibna, ka zo gare ni ka ji?" Ta sake sakin kuka mai tsuma zuciyar mai saurare. Tun da kiran ya shigo ya ɗaga cikin sauri da nufin yi mata tambayoyi a kan rufe wayar. Sai kuma ya ji yanayin da take magana, don haka ya saka handsfree ya tsira ma wayar ido yana kallonta tare da gode ma Allah, domin tun da yake da Ibna ba ta taɓa gaya masa yadda take jin sa a ranta ba, sai yau, kenan rashinsa ne ya sa ta ciwo da damuwa. Bai san lokacin da ya tsallen ihu ba, ya hantsila ya sake hantsilawa, yana jin cewa ba abin da zai hana sa zuwa gunta gobe, domin ta sake maimaita masa kalaman nan. Ita kuma a haka barcin wahala ya ɗauke ta, yana jin saukar numfashinta, ya san ta yi barci. Ya kashe wayar ya rintsa ido yana murmushi kamar an ce buɗe idonka. Ya ga wata ƙatuwar baƙar mage tana kallonsa ko ƙiftawa ba ta yi. Ya tsira mata ido shi ma yana ƙare mata kallo. Kamar mai nazarin wani abu, ita ma magen kallon da yake mata take masa tamkar mutum. To ko ya za ta kaya? Mu haɗu a shiri na gaba domin jin ci gaban wannan labari. Taku har kullum Fatima 'yar gata.